Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ba ya ɗebi virus ne ya jefo kan mai uwa da wabi ba fa. Kowane virus in akwai wanda zai kashe, akwai wanda zai kashe, wanda ba zai kashe. Inda ake mutuwan ba akwai wasu suna nan ba su mutu ba. Me yasa lokacin ba da su ake ba, su ake ba. Wanda Allah ya kaddara lokacin shi ya kai, wallahi zai mutu. Lokacin da Allah ya kaddara ma musulmai shahada, ba cikin Ka'aba suka je suka tattake kansu suka mutu ba, Allah ya ba su shahada ba. Wani virus ne ya shiga musu? Ha, Allah madaukakin sarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Sheikh Dr. Ahmed Ibrahim Bamba rasuwa wanda ke garin Kano da zama a yau Juma'a, yayin da aka yi jana'izarsa bayan sallar Juma'a. Babban shehin malami ya rasu ne a lokacin da Najeriya take cikin wani hali, kuma babban shehin malamin a yayin da ke kira domin musulmi su haɗa kai da kuma tsayuwa akan addu'o'i da kuma karantar da al'umma wato addinin musulunci. Babban shehin malamin ya keta sama da shekara 30 zuwa 40 yana koyar da ilimin addinin musulunci, sannan kuma yana kira zuwa ga Allah. Babban shehin malamin kiransa dai a waɗannan 'yan kwanakin kafin rasuwarsa wato kan kare janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ahalin gidansa da kuma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lallai babban shehin malamin Dr. Ahmed Ibrahim Bamba ya taka rawar gari, kuma lallai ya yi jihadi, kuma sannan Dr. Ahmed ya ba da gudunmawa sosai a Najeriya game da wato kare martaban gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangaren malamin addinin musulunci ta firƙoƙi daban-daban, malamin ɗariƙar Tijjaniya da malamin Ƙadiriya da kuma malamin Shi'a, hatta malamin Izala sun jinjina babban shehin malamin a irin da'awar da yake yi. A babban shehin malamin dai, kamar yadda muka gaya muku, kiran da yake a waɗannan 'yan kwanakin gaba ɗaya duk gaba ɗaya dai akan abin da ya shafi haɗin kan al'ummar musulmi da kare martaban gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ma iyalinsa. Allah ta'ala ji kansa da rahama, mu kuma Allah sa mu cika da imani, Allah ya haɗa kan al'ummar Najeriya. A ku gera zama domin kallon yadda jana'izar shehin malamin ya gudana a Kano, gashi nan kamar.
Kaga gafara, da Allah ku dan saki hanya nan. Da Allah ku dan saki hanya, da Allah ku dan gafara. Da Allah dan saki hanya, da Allah dan saki hanya nan.
Sarkin Kano ne yake shirin fitowa, su kuma fadawa ke ƙoƙari na gyara don ba samu mai martaba sarki ya samu ya wuce. Mai martaba sarkin Kano kenan, Alhaji Aminu Ado Bayero. Yanzu kuma mataimakin gwamna na Kano Nasiru Yusuf Gawuna shine yake ƙoƙarin fitowa. Baba na ɗan ba mu hanya da Allah.
Za ka yi bidiyo ka je ka yi download.
BBC nake wa aiki da na to
Zai ɗanɗana mutuwa. Wannan ba ƙaramin rashi ba ne wanda aka yi wa ba ma wai al'ummar jihar Kano ko Najeriya ba, al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Bisa yadda aka san Dr. Ahmad akan Darul Hadis, abin da yake koyarwa a wannan masallaci da wannan guri, wannan foundation, ba ƙaramin al'amari ba ne. Abin da za mu ce, Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya masa rahama, ya yafe masa, kuma Allah ya sa ɗalibansa wanda ake zuwa ana ɗaukan darasu a wurin shi su ci gaba da assasa wannan foundation da ya samar domin Ci gaban al'ummar musulmi baki ɗaya a duniya.
Mataimakin gwamnan jihar Kano kenan, Nasiru Yusuf Gawuna, shi ne wanda
Dan Allah kowa ya dukan ku sauka daga motar mana.
Gawar marigayi
Waya su.
Malam Ahmad Bamba, wanda yanzu ita ake shirin fito da ita.
Kaga ku waje, kaga waje za ku fito, ku riƙe kan ku bari wani shiga.
Ai sakin hannu aka yi. A nan wa ka riƙe a nan.
To hatta jami'an hukumar Hisba, wanda su ma suna daga waɗanda suke ba da gudunmawa wajen ba al'umma, sun ba da haɗin kai don ganin an fito da gawa ta malam a ainihin kai shi wato makwancinsa.
Ku riƙe juna. Ku riƙe juna. Ku riƙe juna. Sun yi kwaba.
Sai ka tsaya yau, sai ka yi sai ka yi
An riga an fita da shi. Na mota na an riga an
Kowa ya je.
Yayi haka. Ya tsaya a nan.
Kar ku ce an fita da shi sai kuma su
Bai kamata ka yi misleading kowa ba, ka shiru kawai.
Haka. Eh. Zo mu tafi. Eh, ta can suka fita.
To shi kenan, ya fi sauƙi.
Mu je, Alhaji.
Mu je.
Haka ake yi da.
Kula da aljihunku.
Bari in ɗan wuce haka. Nasir.
Bismillah.
Sani da.
Gawar Malam Ahmad Bamba ana tafiya da ita.
Amfani halaka mana.
Ma kamawar ka ce sai ka yi rigima.
Muna cikin masallaci. To kai tsaye muna tare da DG na hukumar Hisba. DG, ya kuka ji da rasuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa malam rahama. Malam ya yi hidima ga addini. Malam ya karanta da dukkanin littattafan sunna. Malam ya yi wannan addinin hidima wacce sai dai muna roƙon Allah ya saka masa. Allah ya saka masa hidimar da yi wa addini. Allah ya saka masa hidimar da yi wa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu haƙurin jure wannan rashi. Iyalan da malam ya bari, Allah subhanahu wataala ya musu albarka. Wannan wuri da malam ya assasa na karantar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kawo jajirtattun da za su riƙe su ɗora daga inda malam ya tsaya. Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah, muna ta'aziyya, Allah ya subhanahu wata'ala ya malam rahama. Malam ya yi hidima ga addini, muna fata Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta.
To kai kuma me za ka ce game da rasuwar malam?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Ibrahim Bamba.
Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Matsalar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jarraba Allah yana, Allah ya jarrabi bayansa ne da wannan matsalar. Shi yasa duk wanda ya tashi ce ina iyayen manzon Allah suka ce, ka ce kai ina iyayenka suke, ka binciki makoman iyayenka. To tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne, rashin ladabi ne. Sai ka ce kai ka san makoman iyayenka tukunna, rashin ladabi ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Matsala ce da Allah ya jarrabi bayansa. Malamai, wanda ya zare takobi, wanda ya zare alkalami, wanda ya binciko, kowa ya yi magana a ciki saboda mai ya karewa, ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuka tara yara kuna koya musu rashin ladabi, abin da za su tashi kenan. Ka san makomansa ko baka sani, ka sani ko baka sani, me ya tare ma a duniya, me ya rage ma a duniya? Matsalar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jarraba Allah yana, Allah ya jarrabi bayansa ne da wannan matsalar. Shi yasa duk wanda ya tashi ce ina iyayen manzon Allah suka ce, ka ce kai ina iyayenka suke, ka binciki makoman iyayenka. To tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne, rashin ladabi ne. Sai ka ce kai ka san makoman iyayenka tukunna, rashin ladabi ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Matsala ce da Allah ya jarrabi bayansa. Malamai, wanda ya zare takobi, wanda ya zare alkalami, wanda ya binciko, kowa ya yi magana a ciki saboda mai ya karewa, ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuka tara yara kuna koya musu rashin ladabi, abin da za su tashi kenan. Ka san makomansa ko baka sani, ka sani ko baka sani, me ya tare ma a duniya, me ya rage ma a duniya?
Wasu abubuwan ko ba masu da amfanin tattauna su. Yanzu kawo magana iyayen annabi da ake ta yi, don Allah mai amfanin wannan magana? Don Allah mai amfaninta? Me za ta ƙara ma? Wani amfani za ka samu? Duk sanda ake magana na sai ji wata makirkita tana kyama ne. Duk mai son gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so a yi ta maimaita abubuwa. Malamai sun zo karatu, in karatu ne biyo ta kan abu, sai su tsaya su yi sharhi, su faɗi fahimtar malamai. Kuma fahimta kan wani hadisi ta kai guda shida. Sai su bayani, sai su tsallake, ba za ka ƙara ji ba sai in karatu ya ritsa. Amma yadda ake son annabi, yadda muke son annabi, muke son gidansa ɗin nan, duk sanda aka ɗauko wani abu, duk an daina magana kowa, sai ai ta magana iyayen annabi. Da Allah me ko kuna jin daɗin wannan magana? Ni da wallahi ba na jin daɗin ta, ko ba na sha'awar ta kwata kwata. Ai ta kuzuzuta abubuwa. Yadda muke a zamanin nan, maƙiyanmu suna jin abubuwa iri mu ta ɗauko maganganu, kuma kai ba ci aka ce kai wannan magana dole ba. Kuma duk wanda ya karanta wani hadisin ya san sharhin da malamai suka yi. Duk malaman nan kuma na karanta fatoyi shida akan wannan. Wasu ma ƙaryata hadisin suka yi, kuma Ahlus sunna ne. Ta suka wannan hadisin bai da inganci, wanda ya rawaito shi kuma a cikin Ahlus sunna ne. Wasu kuma suka ce a'a, ya ci karo ma da aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, suka ce ya ci karo da. Wasu suka ce a'a, inna abiyu abika fi nar, suka yi fassarar cewa nar din ana nufin wanda suka mutu a lokacin fatara. Wasu suka bar shi a zahirinsa, wasu kai kaza. Duk fatawoyi ne malamai suka zo sai su wuce da sauri, wasu ma su ƙasa ƙasa da muryarsu kan ma kai ka ji ma me ake yi. Za a karanta hadisi a Musulun, amma sai ya ƙasa ƙasa da murya a wuce ma kai baka ji ma me aka ce. Amma da ɓangaren sunna da ɓangaren shi'a su suke ta ɗauko wannan maganganun, su su jefa su ce Ahlus sunna sun ce kaza, su kuma Ahlus sunna wai sai sun tabbatar, sai su ai ta maganganu. Annabi fa ake magana, bayan Allah, annabi fa da iyayen annabi fa. Da Allah a maganan nan kar kowa ya ƙara shiganta, ba ta da wani amfani. To nan za mu tsaya sai mu tashi babu wasu abubuwan ko ba masu da amfanin tattauna su. Yanzu kawo magana iyayen annabi da ake ta yi, don Allah mai amfanin wannan magana? Don Allah mai amfaninta? Me za ta ƙara ma? Wani amfani za ka samu? Duk sanda ake magana nan sai ji wata makirkita tana kyama ne. Duk mai son gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so a yi ta maimaita abubuwa. Malamai sun zo karatu, in karatu ne biyo ta kan abu, sai su tsaya su yi sharhi, su faɗi fahimtar malamai. Kuma fahimta kan wani hadisi ta kai guda shida. Sai su bayani, sai su tsallake, ba za ka ƙara ji ba sai in karatu ya ritsa. Amma yadda ake son annabi, yadda muke son annabi, muke son gidansa ɗin nan, duk sanda aka ɗauko wani abu, duk an daina magana kowa, sai ai ta magana iyayen annabi. Da Allah me ko kuna jin daɗin wannan magana? Ni da wallahi ba na jin daɗin ta, ko ba na sha'awar ta kwata kwata. Ai ta kuzuzuta abubuwa. Yadda muke a zamanin nan, maƙiyanmu suna jin abubuwa iri mu ta ɗauko maganganu, kuma kai ba ci aka ce kai wannan magana dole ba. Kuma duk wanda ya karanta wani hadisin ya san sharhin da malamai suka yi. Duk malaman nan kuma na karanta fatoyi shida akan wannan. Wasu ma ƙaryata hadisin suka yi, kuma Ahlus sunna ne. Ta suka wannan hadisin bai da inganci, wanda ya rawaito shi kuma a cikin Ahlus sunna ne. Wasu kuma suka ce a'a, ya ci karo ma da aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, suka ce ya ci karo da. Wasu suka ce a'a, inna abiyu abika fi nar, suka yi fassarar cewa nar din ana nufin wanda suka mutu a lokacin fatara. Wasu ka bar shi a zahirinsa, wasu kai kaza. Duk fatawoyi ne malamai suka zo sai su wuce da sauri, wasu ma su ƙasa ƙasa da muryarsu kan ma kai ka ji ma me ake yi. Za a karanta hadisi a Musulun, amma sai ya ƙasa ƙasa da murya a wuce ma kai baka ji ma me aka ce. Amma da ɓangaren sunna da ɓangaren shi'a su suke ta ɗauko wannan maganganun, su su jefa su ce Ahlus sunna sun ce kaza, su kuma Ahlus sunna wai sai sun tabbatar, sai su ai ta maganganu. Annabi fa ake magana, bayan Allah, annabi fa da iyayen annabi fa. Da Allah a maganan nan kar kowa ya ƙara shiganta, ba ta da wani amfani. To nan za mu tsaya sai mu tashi babu.
Matsalar Mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jarraba Allah yana, Allah ya jarrabi bayansa ne da wannan matsalar. Shi yasa duk wanda ya tashi ce ina iyayen manzon Allah suka ce, ka ce kai ina iyayenka suke, ka binciki makoman iyayenka. To tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne, rashin ladabi ne. Sai ka ce kai ka san makoman iyayenka tukunna, rashin ladabi ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Matsala ce da Allah ya jarrabi bayansa. Malamai, wanda ya zare takobi, wanda ya zare alkalami, wanda ya binciko, kowa ya yi magana a ciki saboda mai ya karewa, ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuka tara yara kuna koya musu rashin ladabi, abin da za su tashi kenan. Ka san makomansa ko baka sani, ka sani ko baka sani ba, me ya tare ma a duniya, me ya rage ma a duniya?
Astagfirullah, mu wasu na cewa kamar manzon Allah baban shi da ainihin maman shi su biyun duka ba su musulunta ba, saboda shi suna cikin wuta. Akwai wani abu haka nan, akwai hadisi haka nan?
To, watan wannan hadisi yana nan a cikin Sahihu Muslim da wannan lafazin koko da lafazi makamancin abin da ka faɗa. Kuma hadisi ne wanda yake dukkan sharuɗan da ake buƙata na ingancin hadisi
Ya ce.
bai cika ba. Bai cika ba. Na farko dai, to za mu ce sharuɗa na isnadi ya cika. An sami isnadi. Hadisi ne da aka rubuce shi da isnadi ingantacce, da yake shi kanshi isnadin akwai magana a kai, domin ina yawan faɗa ma 'yan uwa, wacan da ba wannan maganan ba ne hadisin ya kunsa, kuma da ba a Sahihu Muslim ba ne, da mutane da yawa ba za su karɓi hadisin ba. Da ya faɗi wani magana ne wanda yake nuna da girman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ko girman matsayinsa wajen Allah, amma kuma ya zo ba a Sahihu Muslim ba da wannan isnadin, za su ce bai inganta ba. Za su koma su ɗauko mana Siyar A'lamin Nubala'i, su ce mana Alhafizu Zahabi ya ce ma a Hammadu ibn Salamata wanda yake cikin isnadin saduqun lahu awhamun wa lahu manakir, wato mai gaskiya ne amma yana da wahabi da yawa, yana da munkaran hadisai da dama. To ala kulli halin dai a isnadin kan shi abu ne wanda yake za a iya magana mai tsawo. Da yawa daga malamai suna ganin wannan hadisi na cikin hadisan da aka yi Muhammadu ibn Salama dassin su a cikin littafinsa. Na farko kenan. Na biyu, matanin hadisin, kalman abu a larabci, irin larabcin Allah, tana nufin har kaka na dubu abu ne. Saboda haka misali ga yana Qur'ani, Allah yana gano millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'alan nasi. Me yasa ba mu ɗauka abu din wani kaka ne na can?
Saboda irin karinan da ka fari farko na ya ce abuke wa bifin na.
To sai mene? Sai mene? Ai ba karina a cikin nan wanda har za ta sa dole a yi ilzami, domin babu abin da yasa na ce babu karina, zai yuyu a yi ma mutum irin wannan dan taltifi, watan dan latsafawa. Abuka kai ana nufin mahaifi, wa abi ana nufin ba mahaifi ba, dan tauriya, domin a kwantar masa da hankali. Dan asalin hadisin ma dama an faɗi ne dan a kwantar masa da hankali. Saboda haka ba mamaki a cikin wannan ya zama.
Abin da sa na fari akan saboda
Na fahimci maganarka, na fahimci maganarka, amma abin da nake so ni kuma in nuna, zai yi a faɗi haka wannan fa akan kaddara an faɗa ɗin a haka, domin ba a hakan aka faɗa ba. Malamai suna da ka'idojin da suke bi. To idan ma a hakan aka faɗi, to zai yoyu da ya ce inna abi wa abaka, saboda lura da halin da mutumin ya shiga bayan an gaya masa baban shi na wuta, shi yasa sai aka yi mulatsafan shi aka ce zo inna abi wa abaka fin nari misali, ko kamar yadda ya zo a wani riwaya ya dawo ya ce kai naka baban fa misali. To ɗaya kenan. Na biyu, wannan hadisin ya zo da wani lafazi daban kamar yadda ya zo a cikin Mustadrak da wasu littafai. Shine wannan mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa babana ya kasance mutumin kirki mai kyautata ma mutane, amma bai imani da kai ba bayan zuwan ka kenan, bayan manzanci bai imani da kai ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yana wuta. Shi mutumin lokacin da yake wannan tambayar shi kanshi ba musulmi ba ne. Sura aka yi juya ran shi a ɓace, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ga bacin ransa sai ya kira shi, Sai ce duk inda ka gamu da kabarin mushriki da wanda bai imani da ni ba, Allah ya aiko ni, bai imani da abin da Allah ya aiko ni da shi ba, kai masa albishir da wuta. Saboda haka mutumin daga baya sai ya musulunta kamar yadda yake cikin Mustadrak, kuma ya inganta shi shi al-Hakim, al-Imam al-Hakim, kuma al-Zahabi ya tabbatar da shi a cikin wannan ingantawa. Sai ya zama daga baya da ya musulunta, duk inda ya zo ya ga kabarin wani mushriki wanda ya mutu bai imani da manzan Allah ba, ba ya mutu ya kafin bi'ithar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, to sai ya sauka ya ce mashi manzan Allah ya ce in maka albishir kai dan wutan. Ina fatan an fahimce. To idan muka kalli wannan lafazin, muka kalli wancan lafazin, sai mu ga wanne ne ya dace da usul, wanne ne bai saba ma alqur'ani ba, wanne ne bai saba ma usul din da addini ya ginu a kai ba. Sai mu ga wannan lafazin shi ya dace da usul. Yana daga cikin hanyoyin da malaman hadisi suke gane wani lafazi ne wanda yake mafi inganci cikin lafuzan hadisai. Saboda haka wannan kaɗai ya isa sai ka dogara da wancan lafazin wanda ya dace da usul, ka bar wannan lafazin wanda ya saba ma usul, shine wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Doktor, ina ganin kamar mun sai nan ga mu je mu yi tallace-tallace minti 1 mu komo. Jama'a, mun sai nan ga mu je mu yi tallace-tallace minti 1, 2 mu.